Tarayya da ke Abuja ta samu jagoran ƙungiyar 'yan aware ta Biafra Nnamdi Kanu da laifuka bakwai da ake tuhumarsa da aikatawa masu alaƙa da ta'addanci.
You don't know law. Nonsense. Where is the permanent address? Where is it? Which law gave you the right to go to permanent address?
Sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin, ya ce abubuwa na lalacewa a jihar Kano saboda mulkin jam'iyyar NPP. A da daga jihar Lagos sai Kano, amma a yanzu jihar Kano ta koma can baya.
Inda abubuwa suka lalacewa saboda mulkin da waɗannan mutane suke. Kano ta koma can baya baya, wanda da bayan Lagos sai mu.
Tsohon takarar gwamnan Kano, Excellency Malam Inuwa Ibrahim Waya, ya ce ba zai yi takarar gwamna ba a zaɓen shekarar 2027.
A yau ba ni da niyyar tsayawa takarar zaɓen gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin kowace jam'iyya. Na ɗauki wannan mataki ne saboda
Jam'iyyar NNPP ta ce ta ji zafin fitar Sagir Koki, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Birni.
Dalilin jina na jin zafin fitar Koki, ai jagora ma ya ce ya ji zafi, saboda ai baka son kai asarar mutum ɗaya a jam'iyya. In na ga mutum ya ce zai bi Ganduje, to sai in ga kamar in ma dai ko bai gane ba.
Akwai sauran batutuwa daban-daban a siyasar jihar Kano.
Ayyuka na waɗanda ake yin su na abun kunya, Abba, tsoron Allah ka daina su. Aikin da ake a cikin constituency ɗaya na Gwale, Allah ya sani wannan abun kunya ne wannan aikin.
Saboda haka muke kira ga mai girma Kawu Sumaila, lallai muna kira da babban murya cewa da a sutale mana Bashir Hayatu Gentile, ba shi da amfani a jam'iyyar mu.
Lokaci ya wuce da ranar zaɓe za ka taho kudancin Kano kana raba taliya ko sabulu ko omo ko makaroni. Mutanen kudancin Kano sun ci uwar wannan siyasa.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda yake farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Kotun tarayya da ke Abuja ta samu Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar IPOB da ke hannun hukuma, da laifin ta'addanci da tun farko gwamnatin tarayya ta gabatar a kansa. Kotun ta bayyana cewa Nnamdi Kanu ya yi jerin bayanai a kafafen watsa labarai da suka tayar da tarzoma, tashin hankali da kashe-kashe na yadda ke ci gaba da fafutukar ɓallewar Biafra. Alkali mai shari'a James Omotosho ya danganta hukunci ne kan abin da ya kira shaidun da ba ƙaryata su ba wanda masu gabatar da ƙara suka gabatar wa kotun. Haka kuma alkalin ya yi watsi da hujjar Kanu wadda ta ce ba su da inganci saboda an gina tuhumar ne kan dokar hana ta'addanci a shekarar 2023 wadda aka soke. To wannan kenan. Idan muka dawo siyasar jihar Kano kuwa, tsaffin kwamishinonin da suka yi aiki a lokacin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun goyi bayan Sanata Barau I Jibrin Maliya domin takarar gwamna a zaɓen shekarar 2027. Tawagar ta haɗar da dukkanin tsaffin kwamishinonin da suka yi wa jihar Kano hidima daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023, waɗanda suka kai masa ziyarar domin yabawa da irin rawar da yake takawa a siyasar jihar Kano da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. A cewar Dr. Ali Musa Burin-Burin, ba don jajircewar da Sanata Barau I Jibrin Maliya ya yi ba, da jam'iyyar APC ta kasance cikin mawuyacin hali a Kano. Haka kuma Honorable Nura Muhammad Ɗankade ya yaba da tsayuwar tsayin daka da Sanata Barau I Jibrin Maliya ya yi a majalisar dattawa, musamman lokacin da ya yi martani kan kalaman shugaban Amurka Donald Trump. Haka shi ma Honorable Kabiru Adola Koya ya ce tsare-tsaren tallafawa matasa da ilimi da Barau ya yi tsawon shekaru sun bambanta shi da sauran 'yan siyasa a faɗin jihar Kano. Shugabannin tawagar sun tabbatar da cewa za su mara masa baya domin ceto jihar Kano daga halin da suke kallo a matsayin rashin jagoranci na gari da kuma taɓarɓarewar siyasa. Shi ma wanda suka kai masa ziyarar, sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin, cikin jawabinsa ya ce dubban abubuwa na lalacewa a jihar Kano saboda mulkin jam'iyyar NPP da take yi. A baya daga jihar Lagos sai Kano, amma a yanzu jihar Kano ta koma can baya, ga kuma lalacewar tarbiyya.
Ina son in gode muku saboda wannan ziyara da aka kawo da kuma irin zumuncin da ake yi da kuma yadda ake taimakawa al'ummarmu a gida kuma ake taimakawa jam'iyyarmu. Kun san halin da muke ciki a Kano, duk da cewar muna jam'iyyar adawa, Amma kun ga yadda abubuwa suka zama a Kano, yadda abubuwa suka lalacewa saboda mulkin da waɗannan mutane suke yi. Kano dai, kamar yadda kowa sani, a da bayan idan an ambata Lagos sai Kano a kowane fanni na rayuwa, fannin tattalin arziki, walwalan al'umma, masana'antu da sauransu. Amma halin da ake ciki yanzu, Kano ta koma can baya baya, wanda da bayan Lagos sai mu. To kuma mu gashi Allah ya raba duk abin da ake buƙata na ci gaba, abin da bature ke cewa potentials, duk wani abu da ake buƙata duk muna da su, saboda Kano ita ce wato cibiyar kasuwancin arewa, da mutumin Gombe, mutumin Jigawa, mutumin Katsina, mutumin Barkowa so yake ya zo Kano ya zauna. Ko akan nan ne ma kawai muka leveraging a kai, to za mu bujo da abubuwa da dama, real estate ne, industry, duk abin da ke tsammani inda zai zamana Kano ta samu ci gaba fiye da samu yanzu. Da fannin tarbiyya an shiga wani hali wanda a yanzu baka isa ka fita ka yawo ka tafi a kar abu a cikin garin Kano da wayar ka hannu, to ko wayar ka ko ranka. Abubuwa ne waɗanda suka bujuro saboda tsarin shugabanci, ba sai na faɗa ba, kowa ya sani shekarun baya za ka yawo kai komai, amma yanzu a cikin motar kama akwai inda idan baka daga wato glass ɗin ka ba, ka shiga wani hali. Haka za mu zauna? Haka za mu zauna. Mu ɗinnan da muke nan, dukkan kuɗin nan daga waɗanda muka tashi lokaci ɗaya da su, muka fara siyasa da su lokaci ɗaya, sai abokai, sai waɗanda muka aiki, dukkan mu duk ɗaya ne mu nan gaba ki ɗaya. Dukkan waɗanda mun san mu 'yan siyasa ne, mun san abubuwan da ake buƙata idan da sai ake dole sai an tafi da ƙarfi, an haɗa ƙarfi da ƙarfi, kuma sannan talaka ya yarda cewar eh, akwai wanda zai iya yadda da shi, ya rabu da waɗancan ya biyo mu. To a bisa wannan kan cewar ya dace a tunkari maganar karɓar jihar Kano. Kuma salon ba wai magana ce ta mutum ɗaya ko mutum biyu ba, magana ce ta partnership. Mu mu ɗin mu haɗa kawo na buga baki ɗaya, ya zama na mun tafi as equal partners domin a nemi wani abun abun Allah subhanahu wata'ala. Tsari ne kawai, kai mutum na gwamna, kai symbol ne na tsarin. Da fatan Allah ya ba mu nasara inda aka zo nan lafiya, Allah sa kuma ya lafiya.
Sanatan Kano ta Arewa kenan, Sanata Barau I Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawan wannan ƙasa. A iya cewa lokaci yayi da ake ganin ana samun rabuwar kai ga magoya bayan jam'iyyar APC kan wanda zai musu takarar gwamnan Kano a zaɓen shekarar 2027, domin an yi wani zaman sirri a babban birnin tarayya Abuja tsakanin tsohon ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da tsohon ƙaramin minista Abdullahi Tijjani Gwarzo da kuma Honorable Babba Babba Dan Agundi. Akan haka ne shi ma tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a Kano, Malam Inuwa Waya, ya bayyana cewa ba zai tsaya takarar gwamnan Kano ba a zaɓen shekarar 2027. A wata tattaunawa da yi da teburin baje haja, Waya ya ce ya yanke shawarar ne sakamakon yadda ya ga tsarin APC da shugabancin ta akwai kurakurai, kuma yana nan daram dam cikin jam'iyyar APC har sai an kawo gyara. Ya kuma ce duk wannan matakin da ya ɗauka yana cikin jam'iyyar, babu gudu babu ja da baya, yana goyon bayan duk wani ra'ayinsu, musamman ma wanda zai dace da al'ummar jihar Kano.
Maganar gaskiya, a yau ba ni da niyyar tsayawa takarar zaɓen gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin kowace jam'iyya. Na ɗauki wannan mataki ne saboda ni bayan na tsaya takarar zaɓe 2023 ban samu ba na gwamna, kuma an kafa gwamnati tarayya da jiha. Na tsaya na duba yanayin abubuwa ɗin, na ga muhimmanci na shine mu ƙaunaci al'umma kuma na bawa waɗanda suke son takara shawarwari na kyau, mu ƙoƙari mu canja al'amura. Idan ka kula, tun da shekaru gurin 2 ɗinnan da ake wannan gwamnatin, ni abin da na mai da hankali a kai, ina rubuce-rubuce, ina bawa gwamnatoci shawara akan abin da ya kamata su yi su taimaka wa jama'a. Ina kuma rubutu in bawa matasa shawara akan matsalolin da suke cikin ba ma ƙasa ba har duniya gaba. Tun da ma muka kafa gwamnati ba a ban wani mukami ba, a ce mun gashi ka yi kaza ba, amma ban ji haushin kowa ba, ban damu kowa ba. Shawara ta a kullum jama'ar Kano gabaki ɗaya, na ɗaya, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Zaman lafiya yana da mahimmanci, haɗin kai yana da mahimmanci, taimakawa juna, bawa gwamnati shawara akan abin da ya dace yana da mahimmanci, kuma rashin takurawa gwamnati akan abin da take na daidai Shi ma yana da kyau. Sannan kuma dan Allah dan Annabi, 'yan siyasanmu, ku daina mayar da yaranmu 'yan daba, ku daina mayar da su 'yan jagaliya.
Excellency Malam Ino Ibrahim Waya kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a zaɓen shekarar 2023. Sanin kowa ne 'yan majalisar tarayya da ke wakiltar wasu ƙananan hukumomi a nan Kano suna sauya sheka daga jam'iyyar su suna komawa jam'iyyar APC mai mulki. Shugaban jam'iyyar NNPP Kano, Honorable Hashim Suleiman Dungurawa, ya ce ya ji zafin ficewar Injiniya Sagir Koki daga jam'iyyar NNPP, inda ya ce abin da ya fi bashi takaici shine ya koma gidan siyasar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A wata tattaunawa da Siyasar Mu TV ta yi da shi, Dungurawa ya ce jam'iyyar sa ta ba da umarni ga shugabannin jam'iyyar NNPP a matakai daban-daban da su cike gurbin waɗanda suka riƙe makamai kuma suka mutu domin ci gaba da tafiyar da jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Ya kuma ce akwai wasu da suka fice daga jam'iyyar NNPP saboda wa'adin shekara 4 na shugabancin jam'iyyar ya ƙare, kuma yanzu shiri ya yi nisa domin gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyar NNPP.
Na jin guda ɗaya ne ya fita, amma duka shawarar laifi suke mana, muka dakatar da hudun farko, ɗaya kuma muka kore shi saboda rashin amfaninsa. Shi kuma wannan ya ce ya fita saboda jam'iyya ba ta zaune lafiya, shi kaɗai ne fita. Sai kuma wasu fita daga can, muni ban sani ba, an bugo ma waya an gaya ma, ni dai na sani kawai guda ɗaya ko shine Sagir Koki ko. Shi kuma yana da alaƙa da addu'a da muka yi, muka roƙi Allah cewa wannan abubuwa da suke gudana a cikin ƙasa da cikin jiha, muna addu'a duka wanda ba zai zama mana alheri ba, wanda yake zama mana da fuska biyu, Allah kai mana waje da shi ko da Dungurawa ne. Kuma ga shi Allah cikin ikonsa Allah ya fara nuna, saboda mu da zuciya ɗaya muke aikin nan, mun fito shi ne kamar yadda muka karɓi addinin Musulunci muka yi da zamu yi haka muka yi da wannan tsarin na Kwankwasiya, tsari ne na gina al'umma da taimakon su. Ba zai yi muka shiga ɗaki kana cin shinkafa da kaza, muna jin ƙarar cokula, mu nan ko garin kwaki ba kama ba, kuma ka zo ka ce mu zo mu bi ka mu tafi aiki, to mu je ina? Shi ne matsalar. Mun tura su Abuja je su yi aiki, ya yi karo da wani yana ta danna mai kaya a kuɗin da wani labarin yake zo mana, kuma an ce mata takalmi yake riƙewa shi wanda yake ba kayan, ya manta daga nan ne muka haɗa shi da shi, ba a tsinta sai a can ba. So issue irin wannan shi ya je gaban kansa ya ce ya fita. Wannan ko shakka babu mu ji daɗi ba, amma shi ya fi mu rashin jin daɗi, domin daga fitarsa ƙasa da awa 24 suke gaya masa, to kai fa kai addu'a aka yi ba aka waro ko ka wuce mu, kuma wannan muna addu'a ba za mu yi duka samu guri ka miƙe kafa ka ba matsala ba. An gaya masa ko da aka je wata ta'aziyya dai ko mai na gani a bidiyo.
Ko kuka gaya mai ko tsarin jam'iyyar APC a can ya ɗinki wancan kalaman na?
To ya sani, mu anan muka gani a bidiyo, na gani ana cewa to kai ne faɗan ba zai sa yau gobe, kuma Allah ne ya san me zai faru. Mu anan mun taɓa gaya mai haka, mun ce ba za mu bai takara ba, mun ce mu yi da shi ba. Mu aiki muke so ka zo ka yi mutane. Dalilin jina na jin zafin fita Koki, ai jagora ma ya ce ya ji zafi, saboda ai baka son kai asarar mutum ɗaya a jam'iyya. Kuma da ma da ya fita ɗin, da a ce wani guri ya tafi na arziki, ba gurin da muka fi shi ilimi a kansu ba, ai da sauƙi. Saboda in na ga mutum ya ce zai buga Ganduje, to sai in ga kamar in ma dai ko bai gane ba, ko kuma ya ci mutuncin wani ruwan Allah ya sa Allah jarabe ya je wancan aikin. Domin akwai abin da ake cewa mutum ya faɗo daga sama ya zo rijiya, ka san ba sauƙi.
Honorable Hashim Suleiman Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP jihar Kano. Idan muka yi ƙasa-ƙasa kuwa, kai tsaye daga ƙaramar hukumar Kiru, masallacin Idin kan kwanar Tafis, inda kwamitin duba ayyukan sanatan kudancin Kano ƙarƙashin jagorancin Honorable SLA Alhaji Baban Tatu Ikon Allah Garko suka je duba aikin ziyarar ƙasa da Sanata Kawu Sumaila ya samo wa mutanen ƙaramar hukumar Kiru. A nan muka jiyo Baban Tatu na bayanin cewa.
Yau ga ma karamar hukumar Kiru, masallacin Idi kan kwanar Tahfiz. Muna shaida katafaren aiki na aikin zaizayar ƙasa wanda mai girma sanatan kudancin Kano Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kawo wannan karamar hukuma ta. Mutanen Kiru tun lokacin kamfen sun yi koke-koken cewa ba su da wata gagarumar matsala a yanzu da ta dame su irin wannan zaizayar ƙasa, domin tana lalata gonakin mutane, tana lalata fulotai, tana neman ma ta fara cin gidaje. Sanata mai jin koken al'umma, sanatan kudancin Kano, sanatan da al'umma suka ɗau ƙuri'arsu suka zaɓe shi, kuma yake ganin girma da darajar mutanen kudancin Kano, yau gashi ya kawo musu ƙarshen wannan matsala. Muna godiya ga Allah, sannan muna roƙon wannan 'yan kwangila su mai da hankali a yi aikin nan, aiki mai inganci, aiki mai kyau, aikin da mutanen ƙaramar hukumar Kiru za su ce madalla. Amfanin wannan ayyuka da mai girma Sanata Kawu Sumaila yake yi, lokaci yayi da ya kamata mu ma kudancin Kano mu haɗa kafaɗa da dukkanin sauran senatorial district na jihar Kano da ma saura na arewacin Najeriya. Lokaci ya wuce da ranar zaɓe za ka taho kudancin Kano kana raba taliya ko sabulu ko omo ko makaroni, Mutanen kudancin Kano sun ci uwar wannan siyasar. Abin da yake gabanmu, me kai a Ajingi, me kai a Karaye, me kai a Rogo, me kai a Doguwa, me kai a Tudun Wada, me kai a Garko, me kai a Wudil, me kai a Rano, me kai a Bunkure, me kai a Sumaila, me kai a Takai, shi sun talakawa za su gani kuma su saka maka. Saboda haka muna godiya, muna addu'a yadda aka fara wannan aiki lafiya, Allah ya sa a gama shi lafiya, Allah ya ƙara riko da hannayen mai girma sanata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
SLA Baban Tatu Ikon Allah Garko kenan yayin ziyarar duba aikin zaizayar ƙasa da Sanata Kawu Sumaila ya samo wa al'ummar ƙaramar hukumar Kiru. Shi kuwa matashi Garba Garus Gwangwazo shigowa yi da wani kira ga uwar jam'iyyar APC ta ƙasa da cewa ta yi taka tsantsan ga wasu masu mukamai da suke cin dunduniyar jam'iyyar APC a lungu da saƙon jihar Kano.
Kira ga uwar jam'iyyar mu ta ƙasa cewa lallai a hankali da rami, domin akwai mutanen da suke a cikin wannan jam'iyya amma sun samu mukamai, amma har kwanan gobe suna cin dunduniyarta, kuma an ba an zuba musu idanu. Domin ai ba tsoro muke ba, ba wanda muke tsoro. Saboda haka muke an karar da jam'iyya cewa ta lura, musamman ma irin Bashir Hayatu Jantili. Bashir Hayatu Jantili nan ya yi kauri wajen nuna wannan jam'iyya karan tsana, ba mu san abin da ta tare masa ba, kuma ya fi kowa cin arzikinta a cikin jama'ar jihar Kano. Lokacin gwamnatin baya ya samu mukami a ofis ɗin Ahmed Lawan, sannan yanzu kuma yana da mukami a ofis ɗin Kawu Sumaila. To kira ga mai girma Kawu Sumaila cewa wa'annan mutanen fa irin su Bashir Hayatu Jantili mutane ne wa'anda a kullum burin su ga cewa sun kai jam'iyyar APC kar, domin ba sa burin ci gaban jam'iyyar APC ballantana mutanen jihar Kano. Mutanen nan kullum burin su su ga cewa sun ci mutuncin Barau, sun san cewa kullum so suke su ga ƙiyar Baba Ganduje. Mutanen nan kullum burin su su ga cewa mai martaba sarkin Kano Aminu Ado ije ƙasa. To saboda haka wa'annan mutanen ba za mu ci gaba da zuba idanu mu ga cewa wa'annan mutanen suna kin al'ummar jihar Kano, sannan kuma maƙiya jam'iyyar APC wa'anda ba a yi noma da su ba amma sun zo sun fika cin loma. Saboda haka ba za mu yadda mu zuba idanu mu ga irin wannan cin kasha da ake yi mana ba. Saboda haka muke kira ga mai girma Kawu Sumaila, lallai lallai kai mai son ci gaba ne, mai son ci gaban jam'iyyar APC ne daga sama har ƙasa. Lallai muna kira da babban murya cewa da a sutale mana Bashir Hayatu Jantili, ba shi da amfani a jam'iyyar mu.
Matashi Garba Garus Gwangwazo na kammala biya wannan allo ne muka karɓi bakoncin shugaban 'yan midiya na gidan sanata Malam Ibrahim Shekarau, shi ma yake kira da jan hankali ga magoya bayan jam'iyyar PDP a faɗin jihar Kano da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Ga dai Malam Aminu Gurgu mai fulu.
Ke jan hankalin duk wani masoyin jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya, mususun 'yan jihar Kano wanda suke cike da farin ciki na soyayyar jam'iyyar PDP, duk da wa'annan gwamnatocin guda biyu, da shugaban ƙasa da ya tafi da wannan wanda yake kai jago-jago, suna jagalgala harkar demokuraɗiyyar Najeriya. Ana nema a mai da Najeriya ko gwamnati one party system, wadda ina tabbatar muku wannan abun ba zai tabbata ba. Jam'iyyar PDP tana nan daram dam, kuma wannan kama karyar da kuke, mu ne muka tabbatar da demokuraɗiyya a faɗin Najeriya. Jam'iyyar PDP da kuka ɗauko wannan wasan Hausar, mai girma shugaban ƙasa Buhari an kai masa hari a Kaduna da Bisi Akande da El Rufa'i, yau ga El Rufa'i bala'in da ya tsinci kansa a ciki. Saboda haka mai girma Goodluck ya ba da motoci guda uku Bulogurab naira miliyan 80 80, buga min miliyan 240, aka zuba masa miliyan 300 a mota, ya ci gaba da kamfen kuma ya zama shugaban ƙasa a faɗin Najeriya. Muka tsare mutuncin demokuraɗiyya. Yau amma ake mana kama karya. Kuma mai girma Kabiru Tanimu Turaki da kuke surutu wai ya kai ƙara gwamnatin America kan cewar ana nema a wai mai da Najeriya one party system. Ai wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa, ko Ubangiji ba ta tsoro akan gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Donald Trump. Saboda haka a nan ne cibiyar siyasar demokuraɗiyya, dole mu ɗauke ku mu kai ku ƙara, kuma ya zama dole a duba wannan lamarin. Kuma yadda kuka kulle wannan sakatariyar, ya zama dole, ya zama wajibi ku buɗe wannan sakatariyar, domin ba wani mahaluki da ya isa ce zai mai da Najeriya one party system. Ko gwamna ɗaya muke da shi, mun gode Allah. Kuma ina tabbatar muku wannan bala'in tashin hankalin da kuke hango a 2027 na Goodluck zai karɓi gwamnati, mu dawo da hayyacinta. Kun kasa ba mu tsaro da ruwan sha da lafiya, da yau gashi Brigadier General ake hallakar da shi a gwamnatin ku saboda kun gaza harkar tsaro. Hafsoshi sun hallaka, yau ina kai wai ga rahun na wajen mai shayi. Saboda haka ya zama dole a dawo da Najeriya hayyacinta 2027 a yau Goodluck Jonathan fatan alheri.
Shugaban 'yan midiya na gidan sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, Malam Aminu Gurgu mai fulu.
A gefe guda kuwa, mu karkare shirin da kalaman Honorable Aminu Suleiman Khalid Mai Doki Gwale, wanda yake godewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yadda ya inganta kuɗaɗen da ke aika wa jihohi, sannan kuma ya yi kira ga gwamnan Kano da cewar ya ji tsoron Allah kan irin ayyukan da yake yi marasa inganci, musamman wanda ake wa mazaɓar Ɗiso, ƙaramar hukumar Gwale.
Bisa irin tagomashin da jihar Kano ta samu, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar da wato gagarumin budget wanda ba taɓa irinsa a Kano ba. Mune wa Allah subhanahu ta'ala godiya da ya ba da wannan dama. Amma wannan dama ta samu ne bayan yarda ta Allah da irin hoɓɓasan da namijin ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa yake yi, inda ya yi ƙoƙarin samarwa Najeriya hanyoyin samun kuɗi masu kyau da gaske. Daga cikin wannan hanyoyi da ya samu, an kai ana haƙar man fetur wanda ya kai ganga miliyan 1.700. Kira na biyu kuma ina yi ga gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf, wannan hanyoyi da ka sa a wannan kuɗi da kai bajet a kansa, kai tsoron Allah kansu. Kuɗaɗe ne masu nauyin gaske. Kai aiki da zai zama mahadika ture ayyuka na waɗanda ake yin su na abun kunya wanda sai substandard. Abba, tsoron Allah ka daina su. Ga misali, a cikin wannan ayyuka marasa kima, marasa mutunci, wayan da ba su da daraja in ba ɓarna kuɗin al'umma a banza ba, aikin da ake a cikin constituency ɗaya na Gwale, aikin da taso daga 'Yan Dabino ibiyo ta bakin police station ya dire akan Kwanar Diso, wannan aikin gabaki ɗayansa plan ɗin aiki mai kyau ne, amma aikin da ake substandard ne. Allah ya sani wannan abun kunya ne wannan aikin. Sauran jihohi sun wuce irin wannan aikin. A baki tsoron Allah kan wannan aikin, aikin ka ne kuma ka wasu ɗinka ne. Sannan na biyu, aikin da ake yi da Ƙofar Na Isa zuwa Ƙofar Kudu, shi wannan aiki aikin banza ne. Don gaskiyar lamari, irin abin da mai gidan Rabi'u Musa Kwankwaso yi, irin sa kamar da wajen, irin tile ɗin da isa irin sa kasa, irin kwarkwaron da kasa irin sa aka sa a hanyar ruwan da aka yi irin sa aka sa. To don Allah, don Allah Abba, ka ji tsoron Allah ka gyara wannan. Na farko dai mazaɓar ka ne, duk abin da zaka yi na alheri ka fara ka gida tukunna. Sannan a ƙarshe ina wa amini na Injiniya Sagir Koki da ya shigo cikin jam'iyyar mu, Allah ya masa jagora, Allah ba shi sa'a. Ina yi wa ƙanina godiya, Baffa Babba Gundi, a irin kalma da ya fitar da ita ta nuna ba da haɗin kai da zaman lafiya a cikin wannan jam'iyya ta mai albarka. Kuma na kira ga sauran dukkan 'yan jam'iyyar mu su zama masu kyakkyawan mu'amala da duk wani abu da ya wuce na baya don a samu mafita a cikin wannan tafiya.
Honorable Aminu Suleiman Khalid Mai Doki kenan, dan jam'iyyar APC daga karamar hukumar Gwale, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.